Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi deposit ɗin PAWS ɗinku zuwa Bybit ko kuma Bitget Exchange insha Allah. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon nan, idan wannan ne zai tanku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mun subscribe saboda duk sanda aka sake bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Kuma abubuwa guda nawa ne kuke da buƙata kafin ku yi deposit ɗin shi zuwa Bitget Exchange? Kuna da buƙatan deposit address kuma kuna da buƙatan UID, to ku biyo ni duk daga cikin bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Zan nuna muku yadda za ku ɗauko na duka guda biyun exchange ɗin. Amma ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Da farko dai abin da za ku yi, za ku iya bin ta Chrome kuma za ku iya bin ta cikin Phantom Wallet. Za ku iya shigowa ta Chrome sai ku rubuta paws.community kamar yadda kuke gani ina rubuta a jikin screen. Gashi nan zan sa .community. Yauwa, gashi nan zan gama. To bayan kun danna search, gashi nan yana yin loading, za ku ɗan jira shi ya buɗe muku. To bayan ya buɗe muku, abu na gaba da za ku yi, za ku janyo ƙasa ne. Za ku taɓa daidai na wajen da aka rubuta muku TGE dashboard ɗin nan, to sai ku taɓa kan TGE. To gashi nan Paws Telegram app, wannan ya daina yin aiki. Sai mu taɓa Phantom Wallet ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. Gashi nan za mu jira ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Za mu jira shi ya gama yin loading. Za mu jira shi ya gama yin loading. Gashi nan yana yin loading. Gashi nan yana yin loading. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To bayan ya kawo ku cikin Phantom Wallet ɗin, zai buƙaci ku yi connect, to sai ku yi connect, sai ku kuma yin confirm. To kuna yin confirm, fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. Idan kuma ta can in yaƙi, za ku iya shigowa cikin Phantom Wallet ɗin naku kai tsaye, sai ku zo daidai nan wajen, kamar yanzu yana home kamar haka, sai ku taɓa kan alamar wannan kibiyan, sai ku taɓa kan shi. To bayan kun taɓa kan shi, ga alamar wajen search a saman nan, to sai ku taɓa kan shi ma. To kamar yadda kuka gani a rubucen nan, to za ku iya rubuta shi. Kuna gama rubutawa zai fito muku da PAWS ɗin a daidai nan wajen kai tsaye, sai ku taɓa kan shi. Zan ajiye muku link ɗin dai a taƙaice kai tsaye wanda za ku yi copy, sai ku shigo cikin Phantom Wallet ɗin naku, sai ku yi pasting ɗin shi. To bayan kun shigo, zai buƙaci shi ma ku yi connect ɗin shi, to sai ku yi connect ɗin wallet ɗinku da na wanda kuka yi airdrop ɗin da shi. Yanzu gashi nan za mu jira shi ya gama yin loading. To bayan ya gama yin loading, mun yi connect ɗin wallet ɗinmu, sai mu zo daidai nan wajen da aka rubuta mana TGE dashboard ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, sai mu janyo ƙasa, sai mu taɓa next a daidai nan wajen. To ga daidai ga gun da za mu yi claiming nan, sai mu taɓa kan claim ɗin nan. Sai mu taɓa wannan alaman ɗan arrow ɗin nan, sai mu yi wannan ɗin shi, sai mu taɓa continue. Bayan mun taɓa continue, gashi nan idan kai ka ƙware za ku iya barin shi ku yi on chain, amma idan kai beginner ne za ku iya yin kai tsaye kawai ku yi amfani da wannan ɗin nan, exchange ɗin nan. To sai ku taɓa kan exchange ɗin nan sai ku taɓa kan alama. Bari na dawo bayan da za ku gane. Bari na dawo baya. Gashi nan idan za ku yi amfani da exchanger ne za su ɗau 3%, idan kuma za ku yi amfani da on chain kuna da buƙatan gas fee. Dan dai har kun ƙwarance sosai, idan ku ba beginner ba ne, za ku iya yin amfani da on chain. Ranar listing za a buɗe wannan ɗin nan. To idan kun ƙwarance sosai za ku iya yin amfani da wannan. Kun ga daidai nan wajen ɗin nan, wajen alamar wata kibiya. Ga wata alamar kibiya a daidai nan wajen, to sai ku taɓa kan alamar kibiya ɗin nan. Bayan kun taɓa kan alamar kibiya, sauran exchanger ɗin da za a yi wannan ɗin shi, gashi nan exchanger guda biyu ne. Sauran exchanger ɗin ba su kawo ba, sai nan gaba nake gani kafin a yi listing za su kawo. Yanzu za mu taɓa kan Bybit ɗin nan. Bayan mun taɓa kan Bybit, gashi nan suka ce "Do you have a Bybit account?" Sai mu taɓa yes.
Bayan mun taɓa yes, gashi nan suka ce Bybit UID. Yanzu abin da za mu yi, za mu fita ne, za mu shiga cikin Bybit ɗinmu. Za mu shiga cikin Bybit ɗinmu. To bayan mun shiga cikin Bybit ɗinmu, sai mu zo wajen na ƙarshe na asset ɗin nan. Za mu jira shi ya gama yin loading. Ga daidai na wajen da aka rubuta mana deposit, sai mu taɓa kan shi. Sai mu taɓa deposit crypto. Bayan mun taɓa deposit crypto, sai mu zo wajen search ɗin nan, sai mu rubuta PAWS. Gashi nan ya bayyana a daidai na wajen, sai mu taɓa kan PAWS. Gashi nan dama akan Solana za a yi launching ɗin shi, sai mu taɓa kan Solana kamar haka. Bayan mun taɓa kan Solana, gashi nan, sai mu taɓa kan OK ɗin nan. Sai mu yi gashi nan copy, sai mu yi copy ɗin address, sai mu yi minimizing, mu koma cikin Phantom Wallet ɗin namu. To bayan kun sa, yanzu za ku je cikin Bybit ɗinku, ku ɗauko Bybit UID. Za mu yi minimizing, za mu koma cikin Bybit ɗinmu. Bayan mun koma cikin Bybit ɗinmu, sai mu yi back, sai mu kuma zuwa home. Bayan mun zo home, ga alaman wani mutum a saman nan, sai mu taɓa kan shi. Za mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, ga UID na wannan shi ake, wannan lambobin shine UID. To sai mu taɓa kan alaman copy. Kuna taɓa kan shi zai yi copy, sai mu kuma yi minimizing, sai mu koma cikin Phantom Wallet ɗin namu. To bayan kun tabbata kun gama saka komai daidai, sai ku taɓa daidai na wajen da aka rubuta muku continue ɗin nan. Bayan kun taɓa kan continue, za ku iya changing address ɗin, sai ku kuma taɓa kan continue ɗin nan. To gashi nan za mu kuma taɓa kan continue. Gashi nan sai mu taɓa kan finish ɗin nan. Gashi nan yanzu mun yi daidai. Idan kuma za ku canja shi ne, za ku canja withdraw ɗin nan, sai ku taɓa kan withdraw, sai ku kuma taɓa kan on chain ɗin nan. Withdraw Bybit ɗin nan. To idan kuma da Bitget za ku yi amfani, sai ku taɓa kan Bitget shi ma kamar haka. Bayan kun taɓa kan Bitget, sai ku taɓa yes ɗin nan, sai ku shiga cikin Bitget ɗinku. Shi ma bayan kun shigo cikin Bitget ɗinku kamar haka, sai ku zo wajen assets kamar haka. Bayan kun zo wajen assets, ok, shi baya za ku yi, sai ku zo wajen kan alamar mutumin nan kamar haka. Za mu taɓa kan mutumin nan. Bayan mun taɓa shi, ga wannan UID ɗin, to sai mu taɓa kan copy ɗin UID ɗin nan. Bayan mun yi copy, sai mu janyo ƙasa. Bayan mun janyo ƙasa, ga daidai nan wajen da aka rubuta mana deposit ɗin nan, sai mu taɓa kan deposit. Za mu jira ya buɗe mana. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To sai mu zo daidai wajen search ɗin nan, sai mu kuma rubuta PAWS. Gashi nan ya bayyana, to sai mu taɓa kan shi. Za mu jira ya gama yin loading. Gashi nan yana yin loading. Gashi nan network Solana. Sai mu taɓa kan copy ɗin nan. Bayan mun taɓa kan copy, sai mu yi minimizing, mu koma cikin Phantom Wallet ɗin namu. A daidai nan wajen sai ku sa UID ɗin da kuka kwafo. A daidai nan wajen sai ku sa wallet deposit address ɗin da kuka kwafo a nan wajen, sai ku taɓa kan continue. To kuna taɓa kan continue kamar yadda na yi a baya, to insha Allah successful zai yi. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi like. Da wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin, ina son ku danna mun subscribe, saboda a duk sanda aka saka bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Peace.